Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 4 na Jumada Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 26 na Oktobar 2025. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Kamar yadda kuka sani, hili na Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To Allah ka yi mana muwafaka. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi. Da duka ƴan uwa wanda suke bibiyar mu a game da addu'o'i da kuke mumu, Allah saka muku da alkhairi, Allah muku hiye da haka. To ina ma kowa duk wanda suke bibiyar mu a faɗin duniya ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yau fashin bakin zan yi shi ne a bisa kan gaba uku. Na farko zan yi magana a game da abubuwan da suka faru a Niger, in ya so zan ƙetara in tai Cote d'Ivoire a game da siyasa ta Cote d'Ivoire, in ya so in na ƙare zan shiga Kamaru a game da siyasar Kamaru, in ya so in na ƙare zan habra Najeriya a game da wannan sauyi da aka yi na sojoji na Najeriya, na sabke shi babban hafsan sojoji na Najeriya Christopher Musa, da abin da ya kumsa insha Allahu. To Allah ka sa mu dace. Kenan zan yi a gurguje saboda mura take damuna a yau. Kenan a karɓi uzuri na, Allah ya sa in samu ɗan takaita ko in ɗan samu ɗan huta. Saboda mura take damuna wallahi kwanakin wannan. Kuma mura ni kuma batta bani ba, kowa san mura dai ba ka samun sukuni. Maganar haka dai za a yi ta a daddahi. To abin da yake faruwa a gida, babban ci gaba wanda 'yan CNSP kuma hallo suka ƙara ba mu mamaki shine bayan Allah nan a game da duka cikin irin ƙalubalen da muke fuskanta, amma duk da haka busu manci da talakawa. Wannan shine a cikin taro da aka yi na ministoci na wannan sati da aka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, an ɗauki wani ƙudiri na doka na ƙara kuɗi wannan na ƙananan ma'aikata. Kamar ƙaramin salari da ake badawa shine da jika 30. To yanzu sai aka tada shi daga jika 30 sai aka maida shi jika 42. Kun gani aka ƙara wajen jika 12. Don kenan a fefi da wajen kusan 40% a d'augmentation. Aka yi augmentation wajen 40% a cikin wannan minimum salary kin da ake badawa. Shine ake cewa salaire minimum interprofessionnel garanti, SMIG. To wannan babban ci gaba ne wanda bayan Allah nan shekara 2 suka yi, amma tun da suka zo ku diba ku gani ababe da suke yi na jin kai na al'umma, duk da su suna cikin ƙalubalen fa, duk da na ce muku embargo, har yanzu muna ƙarƙashin embargo, ga menace iri-iri, ga yanda ake yin tentative na déstabilisation a kowane lokaci, a fasa bututu can, a kuna gani fa asarar da aka yi ta mumu lokacin nan ɗan lakura nan sai dai miliyar. Amma duk da wannan bayan Allah nan suke tashi suna aiki tukuru su gani sun inganta rayuwa. Ka kama mini tun daga abin da ya shahi essence. Essence kin wannan 'yan siyasa har suka shuɗa ba su rage muku ba tamma guda. 'Yan CNSP suka zo suka rage muku. Ku diba ku ga siminti ba a taɓa rage muku dala. 'Yan CNSP suka zo suka rage muku. Cimaka gandarin wannan da aka zo aka fara yi, shinkafa sai kai yanzu ga ta nan tun tana jika 15 ko fiye da haka nan ya kai shinkafa ana saida ta yanzu jika 10, jika 11, wani guri jika 9, jika 9 da rabi. To wannan ai abu ne wanda ya kamata mu gode musu, mu jinjina musu. Allah ya ce in ka gode mini sai in ƙara maka. To don haka muna gode ma 'yan CNSP a game da wannan gashi da suna doka da suka ɗauka, wannan ƙuduri na doka da suka ɗauka na ƙara ma su waɗanda suke da ƙaramin salari, bayan Allah aka ƙara musu salari. Ka diba ka gani wanda yake mai gadi ne ko manœuvre ne ana ba shi 30 mil. Wannan 30 mil a cikin ta zai je sayi bahun hatsi, bahun dawa, bahun shinkafa, shikenan. In ya so shikenan kawai ya tawakkaltu ala Allah. Babu yanda zai yi.
Shikenan. Abin da gare shi ne kenan. To muna fata a cikin wannan tahiya da ake, vision kin shugaban ƙasa shine ɗan Nijar ya huce ya fi ƙarfin abinci. Ya kai a wayi gari ɗan Nijar sai ya kai akwai kafa wanda za a riƙa cewa talaka wanda ba ku da aiki, waɗanda kuke zama na talakawa, gashi nan an buɗe wani guri inda za a riƙa ba ku salaire, wani ɗan fanshe fanshe dai wanda dai mutum zai samu abin da zai kore wannan, zai kore kudan bakin shi. Insha Allah. Kamar ƙasashe yanda aka yi irin su Libya yanda Gaddafi ya yi. To haka wannan ita ce vision kin shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. To don haka sai mu taya su addu'a. Ba wai sai a lokacin da kuka ga an kawo wani ɗan abu ba, a lokacin da aka ce inda duk ɗan Nijar zai ba da 20 20, aka wayi gari ca to wannan fa yanzu ban gani ba a saman social media kuna yaɗa. Waɗanda suke rubuce-rubuce, kullum ka kasance jagora na alkhairi ba na sharri ba. Shi yasa Allah ke ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku riƙa rigai-rigai zuwa ga dangin kayan alheri ba na sharri ba. Har yaushe muka lalace kai yanzu ɗan Nijar zai riƙa nema kawai kai sai dai ka yaɗa sharri. To don haka muna jinjina ma 'yan CNSP, Allah saka musu da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasarmu, ya hudda ƙasarmu daga ƙarƙashin waɗannan ƙalubale da suke gabanmu. Allah saka musu da alkhairi, Allah saka ma da shugaban ƙasa da alkhairi a game da wannan jan ƙoƙari da yake yi a game da wannan vision kin nashi na ganin ya hudda wannan ƙasa tamu daga cikin ƙangi na wahala. Amin ya rabbi. To wannan shine abin da na ga ya zama wajibi ne mu jinjina ma 'yan CNSP a game da wannan jan ƙoƙari da aka yi. Ko a nan Amurka akwai salaire da ake cewa wanda ake ba da ƙaramin salary, kamar da wannan gashi da suna nan da ake cewa minimum wage, shine ake cewa minimum wage. Da nan 7 dollars 50 ne, aka kai shi 10 dollars. Amma har yanzu akwai guraren da 8 dollars 50 ne ake ba mutane, kawai survie ne ba wani abu ba. Donc vous voyez, to wannan shine. To a nan shine 'yan siyasa a je congrès, a je wane ne za a maida minimum wage 15 dollars, wai wai ƙarya. To duka wannan zance ne na 'yan siyasa. To amma kun gani masu aikata aikata ake, ba tsaya ba ake sai an je a je a kai gona, a kai mari, a kai wane ne, a kai waye. Donc voilà. To muna jinjina ma 'yan CNSP, Allah saka muku da alkhairi. Allah taimaki ƙasar mu. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga a gurguje abin da ya shahi Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, la situation est très tendue là-bas. Harakoki sun yi kamari a Côte d'Ivoire saboda Alassane Ouattara ya rantse sai ya quatrième mandat. Ko da bisa kan gawar 'yan Côte d'Ivoire ne, ya ce shi sai ya quatrième mandat kin nan. Don haka ana can ana ta casse, ana ta kashe-kashe, ana ta fashe-fashe. Tun jiya ake ta fashe-fashen wannan a Côte d'Ivoire. An kakkashe gidaje da yawa inda ake zuwa ana jefa ƙuri'u, an ɗauki caisse na urne da yawa an ƙoƙƙona, duka bulletin de vote da yawa, wannan bulletin kin nan an ciccira su. Don haka gariruwa da dama a Côte d'Ivoire ba a yi zaɓe ba a jiya. Ina gani kawai Abidjan ce take da ɗan kwanciyar hankali. Amma in ka hudda wannan Abuja kin nan, yawanci duk ƙasashen waɗannan duka a yamutse suke a jiya. Saboda 'yan Côte d'Ivoire sun ce Alassane Ouattara ba zai mandat na huɗu ba. To ina 'yan CEDEAO suke? Ina 'yan Union Africaine suke? Ina 'yan Union Européenne suke? Ina Nations Unies take? Ina Macron yake? Dan mi ba su zo suka ce ba Ouattara ya kamata a dawo ordre constitutionnel ne ko institutionnel? Dan mi bai ce ba, ba su ce mishi ba haka nan? Constitution kin Côte d'Ivoire mandat biyu ta bashi. Amma yanzu shi gashi na iya mandat na huɗu, na ukun shi ma c'est illégal. Mandat kin shi ma da ya na uku ya taka kundin tsari na ƙasar Côte d'Ivoire. Amma da duk haka babu ruwan shi da wani kundin tsari na Côte d'Ivoire. Saboda su 'yan masu uwa a gindin murhu aka ce musu kukan yunwa. Su ne a lokacin nan fa suka ce za su kai ma Nijar hari. Alassane Ouattara ne ce ya shirya iya da sojoji wajen kusan 2000. Suna nan sun shirya tsaf, ya ce za su kai ma Nijar hari. Saboda kawai an yi juyin mulki a Nijar, ya ce babu démocratie, za su maido démocratie. Gashi can shi kuma abin da yake dictature ce yake, babu zancen démocratie. To kun gani, dan a gaya ma waɗanda masu tsammani, waɗanda suke masana Masu ce ma kansu masana na 'yan demokradiyya, 'yan rajin demokradiyya. To kun ga abin da ake ce ma démocratie à l'occidental. Don haka wannan shine abin da ke faruwa a Cote d'Ivoire. Amma ga duk alamu ne yadda nake gani, babu yadda za su yi Alassane Ouattara nan quatrième mandat kin su ya yi shi. Ko da Abidjan ita kaɗai ta yi vote, wannan kin Conseil constitutionnel kin nasu zai huto ce Alassane Ouattara a gagné les élections. Ya ce Alassane Ouattara ya lashe élection. C'est ce qui va se passer. Abin da zai faru ne a Cote d'Ivoire. Wannan abin da zai faru kenan. Wannan ni Cote d'Ivoire su wayannan duk wannan bayan Allah su kare duk abin da za su yi, Alassane Ouattara kawai quatrième mandat kin nan shi zai. Sai voilà. Kuma je peux ne pas avoir raison, tana yiwa kuma in kuskure, amma ina ga Alassane Ouattara quatrième mandat kin shi ya kare ta ma. Yanzu sai mu dawo wanda ya bani tsoro sosai shine zaɓen Kamaru. Dan zaɓen Kamaru zaɓe ne wanda iya iya barkewa ya ka koma yaƙi na ƙabila da ƙabila, ethnie da ethnie, guerre tribale da sauransu duka a Kamaru. Wannan abin in ba su yi hankali ba iya iya faruwa. Saboda Kamaru ta sha bambam da kamar sauran ƙasashe na Afirka, musamman a game da abin da ya shahi colonisation, mulkin mallaka. Kamaru ƙasashe guda uku suka mata mulkin mallaka: akwai Alman da Faranshi da Ingila. To Kamarun ma daga ina ta samo asali sunan na Kamaru? Sunan Kamaru ya samo asali ne daga waɗanda suke les explorateurs, waɗannan Portugais, su ne suka zo, su suka fara zauwa nan harka exploration kinsu da saura, sai suka zo nan. To da suka zo a nan Kamarun nan, akwai wani kogi na Wuri. Wannan kogin na Wuri shi kuma a cikin shi duka ƙaguwa ne, kogi ne na ƙaguwa. To shine sai suka, wannan kogin na ƙaguwa shine suke ce ma ƙaguwa, suke ce mata da sunan Portuguese Camaros. Camaros ake ce ma ƙaguwa da wannan Portuguese, haka ake ce mata. Sai suka maida ta Rio dos Camaros, Rio dos Camaros. To daga nan ne sunan Kamaru ya hutu, Rio dos Camaros. To wannan le fleuve donc de crevettes, le fleuve de crevettes shine Cameroon ha en portugais. Donc le fleuve de crevettes shine Kamaru, shine Rio dos Camaros. Daga nan ne sunan Kamaru ya fito. Wannan shine abin da nake gaya muku, tana wani bai taɓa ba sanin hakan. Don haka wannan ita ce Kamaru. Wannan shine kogi na ƙaguwa da harshe na Portuguese, shine Kamaru sunan. Don haka Kamaru sai wannan Germany ta yi colonizing kinta na farko, ita ce Jamus, ita ta yi mata mulkin mallaka a karon farko. To Jamus bayan ta faɗi a yaƙin duniya na farko da aka yi, wanda shine yaƙi da aka yi na 14-18. To wannan yaƙin da aka yi na duniya wanda ya shahe kusan shekara 4 ana yin shi, Kamaru ta faɗi. To da Kamaru ta faɗi a cikin wannan yaƙin kenan, ina kan Kamaru, astagfirullah, ina cewa Kamaru, da Germany ta faɗi a wannan yaƙi. Da Germany ta faɗi a wannan yaƙi shine Almanya ta faɗi a yaƙin duniya na farko, sai ya kasance yanzu Kamaru ita an maida ta sous tutelle na SDN. Ita kuma SDN ita ce ake cewa Société des Nations, ita ce wadda ONU ta gada. Don kenan SDN kin an yi ta ne ita kuma bayan yaƙin duniya na farko. Ita kuma ONU ko Nations Unies ita kuma an yi ta ne bayan gata da suna yaƙin duniya na biyu, 1945. To don kenan yanzu da aka maida ta sous tutelle na SDN, daga baya sai SDN sai ta ɗauki wannan a cikin kaso na ganima na yaƙin duniya na farko, sai aka ba Ingila da ita da Faranshi. Kamar da na muku magana na SDN, ai yawanci akwai ƙasashe wanda aka yi bayan yaƙin duniya na ɗaya wanda aka yi su Sykes-Picot Agreement da sauransu, Balfour Declaration da sauransu, ai duk mun yi ko wanda aka yi ƙasar Yahudu, wanda aka yi ƙasashen Larabawa. To ita Kamaru kun ga daga inda ta fito, ita ma an ɗauke ta ne an kai ta sous tutelle wannan, an kai ta dangana, kamar an kai ta dangana, jingina kai zuwa ga SDN kafin a samu mamallakinta. Voilà, kenan an kai ta sous tutelle na SDN. Yanzu daga baya sai SDN ta bada mandakinta ga Faranshi da Ingila. Yanzu da Faranshi da Ingila Su suka kasa ta gida biyu. Saboda daman ita Ingila de l'autre côté daman tana da Najeriya. Najeriya daman colonie ƙinta ce tun can, tun can ma kafin a zo zancen a yi yaƙin abin ne gashi da suna colonie ƙinta ce. To yanzu sai kasance ta samu gashi da suna Kamaru. To yanzu daga ƙarshe dai Faranshi ma sai ta mamaye kusan Kamarin. Sai ta mamaye Kamarin. Donc voilà. To don haka kenan Kamaru kun ga ta sha bambam da sauran ƙasashe. Tunda yanzu in ka ɗauka Najeriya, Ingila kawai ta mata mulkin mallaka, Niger Faranshi, sauran ƙasashe Faranshi, Faranshi, Faranshi. Amma a Afirka akwai ƙasashen waɗanda waɗansu Espanyol sun musu, kuma Britannic sun musu da sauransu. To ita Kamaru ƙasa guda uku ta mata mulkin mallaka, da Faranshi, da Ingila, da Germany, da Jamus. To sai dai ya kasance harshen Jamus bai yi tasiranci ba a Kamaru, sai kasance da Ingilishi ne da Faranshi ne ake yi. To côté kin Ingilishi su ne côté kin ɓangare na Najeriya, su ne ake ce ma les Sudistes, ko waɗannan su ne yawancinsu suke ce ma les Nozo. In ka ɗauka North West da South West, waɗannan su ne les Nozo la, su ne suke ce ma les Nozo. Voilà, Nozo shine North West da South West, su ne kenan waɗannan côté anglophone ne. Sai centre da sauransu, waɗanda yawanci su ne centre da can East da sauransu, waɗannan su wannan côté francophone, inda ɓangaren da ake yin Faranshi. Wancan ɓangare na kudu da kudu da arewa yawanci Ingilishi ake. Kuma ka ɗauka kudun da arewa, arewa musamman can kusan Najeriya ne duka. In ka ɗauka kuma ƙasashen yawanci duka za ka gani mutanen kusan ɗaya ne da na Najeriya ko da na Kamarun, ko in ka ɗauka da na Nijar, tunda can in ka ɗauka wajen Adamawa ne, wajen Maiduguri ne da sauransu. Maiduguri in ka faɗa can ka shiga Nijar, daga nan ne ai kuma duka da suke wannan frontier kin da waɗannan dajijjikan, wannan Sambisa ne, Dambuwa ne da waye. In ka kama can wajen Adamawa, wajen su Yobe, ka tafi wajen Maiduguri, Taraba da sauransu, duka da 'yan Najeriya sun sani ko. To wannan shine ake cewa geopolitics. Ya ka shiga can siyasar ƙasa da ƙasa ko abubuwan da zai iya ya shahi waccan ƙasa, tunda in kana fashin baki na siyasa irin wannan ake cewa geopolitics, to dole ka san geography kuma ka san situation geographic kin ƙasashen. To wannan shine. Don ka to kenan wancan ɓangare na arewa, su a lokacin nan da aka zo wajen independence, waɗansu sai suka bi Najeriya, waɗansu kuma hallo sai suka tsaya tare da Kamaru, waɗansu sai suka tsaya tare da Kamaru. Donc voilà. To shine ma ai har akwai wani lokaci da aka wani ɗan ƙaramin yaƙi tsakanin Kamaru da Najeriya, tunda akwai wani ɗan teku nan da ake cewa Bakasi ne ko wani mai suka ɗan yaƙin su ne. Daga ƙarshe dai ina ga zamanin Obasanjo ne ko wanne ne ya dai saka ya bar ma Kamarun kawai dan dai kawai a zamana lafiya. Amma ai ba dan wani ko tsoro ba ne na Najeriya ta bari, a'a, saboda Najeriya ta hika Kamar girma, ta hita mutane, ta hita kaza. Don voilà. Kuma su ma 'yan arewacin na Kamarun yawancin su da su da 'yan Najeriya da 'yan Niger in ka ɗauka kusan duka wata al'umma ce kamar guda ɗaya tak ce, dukansu Hausa Fulani ne. Yanda akwai Adamawa a can Najeriya, akwai Adamawa region a nan kuma Kamaru. In ka ji an ce Adamawa region, kakka yi tsammani akwai ta Kamaru, akwai ta Najeriya. Eh, to don kenan kamar irin wannan frontier kin ce da su waɗannan 'yan mulkin mallaka suka zo suka yi, kamar yanzu ka ɗauka Algeria da ita da Mali, inda ake cewa Tinzaouaten Algeria, Tinzaouaten Mali. To kamar haka ne, akwai Adamawa region kin Adamawa a can Kamaru, kuma akwai Adamawa State a can Najeriya. Kuma in ka ɗauka duka Adamawa yawancinsu da su Gombe su wani duka su wani duka Fulani ne, kuma Hausa Fulani dai ne. In ka ce Fulanin, wani Hulancin ma bai iya ba, Hausa ce kawai ke yi. Eh, to dan shi yasa wanda ake nema a yi instrumentalization wai Fulani a ce kaza kaza, a'a, duk abin da ya ci Bahullace ya ci Bahaushe, da Bahullace da Bahaushe duka tare suke, jini guda ne, nono guda ne. Eh, shi yasa ake ce musu Hausa Fulani ma. Eh, saboda in Bahullacin akwai yanzu Bahullacin wanda bai iya Hullancin ba, Hausa kawai ya iya, Bahaushe ne saboda tasirin na Hausan. Eh, to shi yasa ake ce musu Hausa Fulani. To haka ne, don kenan voilà, Kamaru kenan Ingila da Faranshi suka musu mulkin mallaka. To bayan Kamaru ta sami independence, Paul Biya tun daga independence har yanzu Kamaru shugaban kasa guda biyar ta sani, kuma republic guda biyar ta sani. First Republic under Ahmadu Ahidjo, Second Republic under Paul Biya. Wannan shine abin da kawai suka sani ne su Kamaru. Yanzu shi Ahmadu Ahidjo a lokacin nan, kafin shi akwai wani tsohon prime minister. To wannan prime minister kin shine Ahmadu Ahidjo Ya yi remplace, ya replacing. Yanzu a lokacin da independence ta zo wajen 1958 ne ya zo premier minister. A lokacin zamanin su da Gaulle ne da shi da Foccart. Yanzu daga bayan Najeriya ta samu independence 1960, yanzu a lokacin nan Ahmadu Ahidjo ya zama the first president na Kamaru. Ya zama president na farko, shugaban ƙasa na Kamaru na farko shine Ahmadu Ahidjo. Ahmadu Ahidjo kuma, kamar yadda na ce muku, Bahillace ne. Kuna jin ma sunan Ahidjo, Hausa Hulani ne shi Ahmadu Ahidjo. Don kenan voilà. To yanzu da ya kasance kenan sai da Nordistes suke da power a lokacin nan. To ya yi shi iya bisa kan karagan mulki tun 1960 sai zuwa 1982. Kenan shekara nawa a saman karagan mulki? Kusan shekara 22 a bisa kan karagan mulki. 1982 ba wani ba ne ya sabke shi, ba juyin mulki ba aka mishi. Da raɗin kanshi ne shi Ahmadu Ahidjo ya yi murabus, ya ce ya gaji, ya sabka daga karagan mulki. Paul Biya iya prime minister kin shi, ya ɗauko Paul Biya, ya ce ma Paul Biya, "Kai ka zo ka hau." Shi ya kai Paul Biya arewa, ya kai shi gurin su Lamido na Fulani da sauransu da Hausawa duka na arewa, ya ce, "Wannan ƙanina ne, gashi nan ku kula da shi, shi ma namu ne," Paul Biya. To a lokacin da su Paul Biya da Bello Buba, wanda shi ma ya zama a cikin cabinet kin Paul Biya, da shi Issa Tchiroma, wanda a yanzu ake tataɓurza da shi da Paul Biya kin. Issa Tchiroma shi ma ya zama a ƙarƙashin cabinet kin shi ma Issa Tchiroma lokacin iya matashi a zamanin Ahmadu Ahidjo iya shugaban ƙasa. To wannan su ne wanda magada na shi Ahmadu Ahidjo, da Paul Biya da Bello Buba da Issa Tchiroma. Duka suna cikin magada na Ahidjo. To kuma ai Ahidjo da ya bar ma Paul Biya kin, ai akwai maganganu da suka yi na kamar wannan meƙa maka haka, kamar yadda ake halin menene ake kamar irin na Najeriya da ake cewa a ba 'yan kudu can, a ba 'yan arewa nan, a ba 'yan kaza kaza, to kamar haka. To amma Paul Biya, bayan Ahmadu Ahidjo ya ɗora shi saman karagan mulkin, ya sabka, ya ce, "Kai ka hau." To Ahmadu Ahidjo ya fuskanci a lokacin matsala ta siyasa tsakanin shi da horon shi, saboda a wancan lokaci wa'ancan mutanen shi ne, a lokacin nan babu damuwa, ya ci buliskin shi, shi ma ya kashe da yawa daga cikin 'yan gwagwarmaya na Kamaru. Shi yasa 'yan Kamaru da dama suke jin haushin shi a yanzu, musamman waɗanda suke 'yan centre ne, kamar waɗanda suke 'yan kabila ne na Beti da 'yan kabila na gashi da suna Lezekalla da sauransu. To a yanzu haka a cikin siyasar Kamaru akwai abu wanda politique identitaire har yanzu akwai ta, akwai tribalism. To wannan kuma yanzu wannan abun ne nake musu tsoro su je su faɗa a cikin shi. Duk wannan panafricanism da kuke gani Cameroon a yanzu, yawanci duka Paul Biya suke bi. Duk abin da Paul Biya zai yi, ba za su ga laifin shi. Za ku ga duka suna fashin baki na duk waɗansu ƙasashe, wata ran ma za ka ga suna zagin waɗansu da sauransu, amma ba za ka taɓa baji sun tsokaci a game da Paul Biya shekaru 43 da ya abu kan karagar mulki, ba za ka ji ba sun yi magana. To Paul Biya zai kasance yanzu ɗan shekara 93 a duniya wannan February da za ta zo. In February ta zo, Paul Biya il va avoir 93 ans en février. Wannan Février da za ta zo zai samu 83 ans. To Paul Biya kudiba ya zo bisa kan karagar mulki ne tun iya ɗan shekara 49, kusan 50 ya zo mulki. To don kenan ka gani yanzu a cikin shekara 80, 93, 93 ans, in ka hudda 49 nawa zai saura? Eh mana, donc voilà, kenan wannan shine in ka a lauka à peu près 50 ya zo, kenan 43 ans gare shi au pouvoir. 43 ans au pouvoir shi Paul Biya gare shi, tunda il a à peu près 50 ans lokacin da ya hau iko, 49 zuwa 50 ans da ya hau iko shi Paul Biya. Donc vous voyez, to il aura 93 ans, zai samu 93 wannan February da za ta zo, wannan Février da za ta zo zai dan shekara 93 ans, 93. To kaga ba yau ba ne, kuma Allah ya ba shi tsawon rayuwa. To amma a shekara 43 wani in ka tambayi waɗannan les panafricains la su maka bilan kin miye Paul Biya yi, Cameroon fa ba su da hanyoyi ma yanzu. Douala, Yaoundé, goudron ma in ka gan shi a ciccire yake, ko irin wannan goudron kin dai namu, akwai wani goudron da na bi da na ta gida, shine take ta da magaran. Wannan kuma ina kira Allah ya sa yan CNSP za su ji ni. Wannan goudron kin ma Salisu Muhammad Salisu, aje a leƙa da Allah.
Wannan goudron kin ma a gyara mu. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ana nan ana ta gyara, alhamdulillah. In dai da CNSP ko duk waɗannan za a gyara, autoroute ma za a yi. RN kin nan da sauran autoroute muke so a yi nan da shekaru su zo. Insha Allah, wannan mu abin da ya sa mu cikin combat kin nan, c'est pour améliorer la condition de vie des Nigériens. Shine ai kuma wannan sai dan sai cadre là shugaban ƙasa yanzu ya ƙara wannan minimum wage kin nan na salary kin wannan, aka ƙara daga jika 30 zuwa 42. To, Allah ka sa mu dace. To, don haka Kamaru babu ruwa, akwai guraren da electricity ma babu. Kuma Kamaru tana da arziki na man fetur, amma arziki na man fetur kawai sai Biya da shi da waɗansu 47 membres kin shi na cabinet kin shi, yawanci kuma membres de sa famille ne. Kawai shi ne, sai Franck Biya, sai ɗiye shi wadda wata ƴar ƙwaya ce, ƙwaya take sha ma har ta samu malati yanzu na ƙwaya, an kai ta 'yan centre na réhabilitation da sauransu, ana can ana mata magani. Ina gani Suisse ne aka kai ta ko ina. Voilà. Wadda ta fito ta scandale kwanakin wannan, tana cewa ma uban ma ya tsufa ya sabka ya kaza kaza. Tunda Paul Biya ya tsufa, Paul Biya à peu près kusan shekaru da suka wuce duka shekaru wajen kusan 10 ma a yanzu bai san ba ma wannan ikon ba shi ba ne yake yi. Matar shi ce Chantal Biya da sauran aminan shi da dangin shi da 'ya'yan shi su ne suke jagorancin Kamaru. Kamaru a shekara kusan fiye da 5 ba a taɓa ba zawa a yi zamana a yi taron ministre. Wannan conseil des ministres da ake cewa plus de 5 ans, plus de 5 ans Kamaru ba a zo aka zamana aka ce bari a zo a yi conseil des ministres ba. C'est un président wanda zai disparaître pendant des mois, ba a san ba ina yake. In bai da lafiya zai tafi iya da clinique kin shi da yayi, iya da hotel kin shi da sauransu wanda suke Genève. Can Genève zai tafi a mishi maganin shi kwanta wata 4. In ya dawo kuma daga balaguro a ce le retour triomphal du président. Les panafricains là haka suke hudi. Donc to vous voyez, bai ma san ba ina yake shi Paul Biya, ba shi yake iko ba. To yanzu wa'annan wa'anda suke ikon wa'annan su ne suke nan da su da Issa Tchiroma suke nan suke tataɓurza, ake takun saƙa. Tunda Issa Tchiroma shi a cikin système kin yake. Ya san menene, ya san waye Paul Biya. Tunda Paul Biya bayan Ahidjo ya sa shi iko en 82, 83, sai ya ce a kamo mishi Ahidjo, ya condamné kin Ahidjo à mort. Ya ce zai ya mishi ɗarmin mutu wannan rai da rai. A lokacin nan Ahidjo ya nemi asile a Faranshi. Don yanzu daga baya dai Ahidjo ya koma Senegal, a Senegal Allah karɓi rayuwar shi, a can ya mutu. Har yanzu kabarin Ahmadu Ahidjo iya Senegal. Paul Biya ce ba za a kawo shi ba Kamaru. Waɗanda 'yan arewa suna jin haushin wannan abin, musulmi suna jin haushin wannan abin, tunda abu ne wanda ba yau ba ne abin da ya faru tsakaninsu. To sakamakon haka en 82 Paul Biya ya zo wannan, en 83 ya yi lancé kin poursuite kin Ahidjo, ya kama shi, ya kashe shi. Ahidjo ya tsere daga nan, daga Faranshi ya tafi Senegal, a Senegal ya rasu, a can kabarin Ahmadu Ahidjo yake. To yanzu bayan haka en 84 sai aka so kuma a ma Paul Biya juyin mulki, aka ce mutanen Ahidjo ne, 'yan arewa ne suka nemi su kashe Paul Biya. Daga haka Paul Biya ya samu dama na kama 'yan arewa da ya kashe waɗansu, ya kai waɗansu prison. A ciki akwai Issa Tchiroma. Issa Tchiroma aka kai shi kaso, sai dai shekara 7 a kaso. Shi dai wannan ɗan takara wanda ya ce ya lashe zaɓen a yanzu, sai dai kaso na shekara 7. Daga baya Paul Biya ya sako shi. Yanzu daga baya har ya kai ma Paul Biya ya janyo shi, ya sa shi cikin cabinet kin shi, ya ba shi matsayi na minista, ya minista ina ga na transport, kuma daga baya ya yi minista na communication, ya kasance porte-parole du gouvernement. To yanzu iya a matsayi na minista ne na sadarwa, kuma da wanda yake faɗa da yawun gwamnati. To a lokacin nan sai murabus dan iya da wannan yunkuri na ajiye takara, wanda kuma sun shirya ma shi Paul Biya kin. Tunda sun san yanzu Biya iya ɗan shekara 93, in ya mutu me zai faru? Dangin gidan shi ne, wa za a iya kaɗan shi ne ma a ce iko, tunda yanzu kamar sarauta ce yake yi. Tunda a cikin duniya yanzu babu wani president wanda ya kai Paul Biya tsufa. President ne wanda kowane president na duniya daɗewa a yanzu a tarihi ma. C'est le plus vieux président du monde, shi wannan Paul Biya. Ta, kuma wannan mandat kin da ake yi na zaɓe na Kamaru shekara bakwai bakwai ne. Kenan ya ɗan shekara 43 yanzu in ya ci iko, kenan a shekara nawa zai ƙare mulki? Shekara 100. Kun gani? To, ba tabbas ba ne. Ba tabbas ba ne, ba ta da garantie.
To don haka kenan su waɗanda suke cercle kin shi, makarraban shi, suna so ci zaɓen haka, tunda sun san in ma bai kai ba labari kenan su sai su dahe ma da han iko, sai a ɗauko wani wanda za a yi préparer kafin nan a ɗora shi. To amma su waɗannan 'yan clan kin su Issa Tchiroma sun gane wannan. Kuma shi akwai Maurice Kamto, wanda daman shine madugun 'yan adawa, ko 2018 ya yi takara, wanda takarar tashi a lokacin nan shi ma fito ya ce ya ci. Daga ƙarshe dai Paul Biya aka ba. Da aka ba Paul Biya, daga ƙarshe aka je aka kamo shi, aka kai shi gidan kaso, sai da wata 9 a kaso aka sako shi, shi Professor Maurice Kamto. To don haka wannan ita ce siyasar Kamaru. Akwai siyasa abin da akwai siyasa da kabila, kabilanci. Yanzu kamar yanzu in ka ɗauka su waɗannan Betikin, waɗannan su ne irin dangin su Paul Biya da Lezekan da sauransu, Lezeton waye, duka gasu nan suna nan. To waɗannan su ne suke mulki yanzu yawanci duka wannan su ne 'yan dangin Paul Biya, 'yan kabilar shi, waɗannan su ne. Akwai kabilu kuma waɗanda ake marginalize, waɗanda ake warewa. Waɗannan kabilu su ne Bamileke da sauransu, da duka waɗannan les Sudistes là da sauransu da les Nordistes. Waɗannan su ake warewa. To tunda les Nordistes su sun nemi, les Sudistes sun nemi ma a ware su daga Kamaru, saboda su English suke yi kamar 'yan Najeriya ne. Kuma in ka ɗauka suna yin irin pidgin English na Najeriya. In ka ji suna English kinsu, sai ka ce irin na 'yan Najeriya ne, pidgin English na Najeriya. Kuma 'yan arewan su in suna yi kuma su ma sai ka ce English ne na ɗan arewan Najeriya. Voilà. To wannan shine kenan akwai matsala ta haraka na ethnie, ethnie, ethnie. Ko a cikinsu su waɗancan gwara akwai matsala, saboda su les Beti suna considérer kansu sun yi waɗannan sauran les Bamileke là da sauransu. Dan akwai des ethnies waɗanda babu arme tsakaninsu. To dan su les Nordistes kwata-kwata ma bisa armen su waɗannan gwara. To shi yasa kuma su ma suke zargin su waɗannan les Nordistes là. To donc voilà. To su wancan les anglophones, ça fait 9 ans de cela da suka nemi a ware su daga cikin Kamaru, a zo a yi référendum a hudda su. Aka kiya, Paul Biya ya kiya, aka ba saura kashi, saura aka kai su gidan prison, saura aka kashe. Suka ɗauki makamai su ma suka koma rebelle, kamar irin wanda na 'yan IPOB suke yi a Najeriya. 'Yan halin aware, 'yan Biafra. To a Kamaru ma akwai 'yan Biafra, saboda su anglophone ne. Kenan kuma les francophones su ne a administration aminine su kenan an yi marginaliser kinsu, ana musu discrimination. Kenan ana discriminate kinsu, don kenan vraiment suka ce kawai a ware su, su ma a ba su la Republic of Cameroon, su ma su tasu. Haka suka ce, 'yan awaren su kenan. Don kenan su suna so a ware su ne, su ma a ba su ɓangaren su, a kasa Kamarun. Kenan yanzu Kamarun ana nan cikin riskin a kasa ta gida uku ne: 'yan arewa su ɗauki nasu, 'yan kudu su ɗauki nasu, 'yan centre can su ɗauki nasu. In su sun ce dole he Paul Biya ya tafi. To shi kuma Issa Tchiroma ya san duka wannan matakan da Paul Biya yake yi, kullum iya lashe zaɓe. Tunda ba zaɓe ba ne ake yi. Paul Biya daman kafin a tafi zaɓen an san shi zai ci. Babu demokrasiya ai. To amma sai ga les panafricanistes là waɗanda Cameroon kenan suna kare shi, suna kare saboda ɗan ƙabilar su ne. Amma ba za su fito ba da musu kwatanta haka nan. Me kai da kake dibi, kake bibiyar su, kana jin abin da suke faɗi, ka san ina ne suka nufa. Saboda harkar kabila fa ba ta jin wani intellectual ne. Haraka ta kabila da haraka ta aƙida ba ta jin wani kai intellectual ne ko mene ne. C'est un point très sensible. Yanzu ne za ka ga mutum ya succomber, ya faɗa a gare shi. Ya faɗa a bisa kan kabilanci ko ya faɗa bisa kan aƙida ta addini. To wannan shine. Kuma wannan mutane suna iya mutuwa saboda kabila, wani ya iya mutuwa saboda aƙida shi ta addini. Aƙida ta addini ta kawo Boko Haram. To wannan duka shine abubuwa. Donc voilà. To kenan a yanzu shi Issa Tchiroma, mutum da ya gane system kin nasu, yanda Paul Biya ke sata. Ya ga yanda aka ma Maurice Kamto. To Maurice Kamto ba ya da taimako, ba ya da wanda suke bayan shi kamar yanzu wanda suke bayan Issa Tchiroma. Kuma Faranshi ita ma tana iya exploiter kin wannan, saboda déjà ta san Paul Biya tashi ta ƙare. Suna iya su yi solliciter kin Issa Tchiroma su ce to voilà. Kai yaya ne? Tunda wannan tsohon ya kusa tafiya. Don haka maza, il faut te préparer. Suna iya yin haka nan. Kuma shi ma in ya karɓi tayin, ɗan siyasa ne, iya ya ce bari ya karɓi tayin na Faranshi, amma iya Iya kuma in ya karɓi tayin na Faransa ya samu matsala, saboda su les sudistes, ils vont pas accepter su wa'ancan waɗanda suke les anglophones là, ba za su yarda ba. Su ne wanda ake ce ma, in ka ɗauka da su les sudistes kin da waɗanda suke nan 'yan arewa nan da saura, ana ce musu les NOSO. NOSO kin nan sun yi rébellion dama, kuma har yanzu akwai wanda suke da makamai, su ne les Amazoniens, ake ce musu Amazoniens. Don kenan voilà, su ne NOSO kenan, North West, Sud West shine NOSO. To daman sun yi rebellion. Don kenan kuma ba yau ba suke kiran a zo a raba su ma, saboda a cikin administration babu les anglophones, kaɗan ne, duk yawanci sai les francophones, su ne ake ba manyan poste. Kenan su ana musu discrimination ne. To donc voilà. To su kuma wa'annan, tun da sai da Issa Tchiroma ya huto ya yi murabus, ya ce ya huta, ya yi démissionné daga gouvernement kin Biya a matsayin shi na ministre na communication, ya ce ya démissionné. Après 2 mois yanzu après ya je ya zo, suka zo suka yi wani UPC. UPC shine gashi da suna wani union ne suka yi na kamar Force du Changement quoi, UPC, l'UPC. Donc voilà, suka je suka yi shi wannan kenan, duka les partis na opposition suka gamu guri guda don su zo su kada Paul Biya. Ba wai Paul Biya, Paul Biya ya san ma ina yake, tunda Paul Biya yanzu tunanin shi ma ya ɓace. Yanzu ya samu wannan maladie wanda ake cewa dementia. Dementia shine diminution na harka na ƙwaƙwalwa da sauransu kwa, ya samu taɓin ƙwaƙwalwa, saboda kadiba shekara kusan 100 gare shi. Motar kinka ma kaɗai ai dole zai gaji. Kamar yadda lokacin da Biden a nan Amurka ya fara wannan maladie na dementia, Biden zai zo ana cikin Congress ana wani mi, iya neman wani senator wanda ya mutu shekara 5, iya cewa ina wane, ina wane, a ce a wannan ya mutu a yi shekara 5. Donc voilà, to wannan shine. To donc kenan yanzu shine da sun san yanzu kawai après Biya ne ake préparer. Su yanzu wa'ancan les Beti, les autres, gashi da suna ethnie, ba sa so Paul Biya ya faɗi, saboda Paul Biya gani suke shine suke cewa patriarch kenan, shine kamar wani sun ɗauke shi wani Allah Allah su wanda shine kariyar su. Dan haka shi yasa kuka ga ba sa critiquer shi, ba su zancen wani ya ce a ai shi wane ne, il n'est pas avec les Français. Paul Biya ya pas françafricain comme Paul Biya. Baban zaɓe shekara 43 a bisa kan karagar mulki, inda Faransa sun so su kame matsala da sun kama shi. Amma sai na ji wasu panafrican suna ce a waye waye Faransa ta yanzu ta turo Issa Tchiroma. Eh, Faransa tana iya shigowa a nan tunda su sai des opportunistes, in suka samu wani opportunity za a iya shigowa. Amma est-ce que les sudistes sa bar Faransai? Est-ce que su wa'ancan mutanen Kamto sun bari? Shi Maurice Kamto yanzu shi ma ya alliance da Issa Tchiroma. Yanzu tous les autres partis, kankana kankanan partin nan duka sun zo sun kama ma Issa Tchiroma. Lokacin da aka yi le 12 octobre da aka hudo résultat ma, Issa Tchiroma suka compile kin résultat kin suka sa a gashi da suna sama yanar gizo, ya ce voilà, il a gagné les élections, parce que ya anticipé, parce que ya san waccan kamar commission gashi da suna électorale indépendante kin CENI ko wani waye nasu na can na Kamaru directement, ko cour constitutionnelle ne ko menene a Atanga Nji, shi zai ba da ya ce kawai Paul Biya ce. Kullum dama Paul Biya ne ke ci, an sani. To yanzu daga shi Issa Tchiroma sun yi organisé ne, ils se sont très bien organisés et il a une machine comme c'est pas la peine na abin ne ya gashi da suna na campagne da sauransu da yayi, ya yi abubuwa, ya médiatiser kin abubuwa en matière de communication. C'est un ancien ministre de la communication kenan, il connaît le jeu, ya sani harkar yanar gizo, harkar wane ne duka, ya sa machine kin shi en marche ko ina yara, ko ina ya sa su matasa da waye, activist waye, duk ya tata da su, suka rikita yanar gizo. Donc voilà, donc mutanen Paul Biya ba su gane komi ba. Duk résultat kin gashi nan, PV kin da waye sun dora shi sama yanar gizo. Ana nan kawai aka yi waye kawai shikenan daram, kawai shi ya huto ya ci, ya zo ba da message à la nation da waye ya kira, ce kawai Paul Biya ya kamata kira shi ya surrender, ya kamata ya féliciter shi. Ya san jokin ne. Kuma yanzu wanda suka biyo bayan shi suka ce ai yanzu tun da ya engagé ai ba zai ja baya ba. Su waɗanda suke les sudistes da sauransu suka ce ba yanda za a yi shi Issa Tchiroma mai ja baya. Hakan ga su ma mutanen Kamto, Maurice Kamto, wanda en 2018 shi ma haka yi, da ƙarshe dai Paul Biya ya kama shi ya ɗarme shi. To Issa Tchiroma ko ce yanzu ya ga ma waɗancan sauran da ba su gane ba, ya ce ba ku san miye ake ce ma kambe na Tchiroma ba, ba san wani sarauta ba ne, su ba sani ba, su gara ne. Donc lui c'est un Tchiroma, eh, su ba san miye Tchiroma ba. Dan haka ya ce za su gane waye Tchiroma. To Tchiroma ya san abin da ya taka, ya san abin da ya taka, mutane gare shi diya a bayan shi. Eh, Iya da force diya étrangère même wanda suke bayan shi. Donc voilà. Kuma à l'intérieur iya da mutane diya, à l'extérieur iya da mutane da yawa. Don haka Paul Biya ƙarshen shi ne zo. Mulkin shi ya zo ƙarshe, saboda ba shi ba ke mulki da jimawa, famille kin shi ne kenan. Yanzu famille kin shi sun so ci ne, in ya ci sun san les 7 ans là, sai dai wani iko na Allah ya kai les 7 ans là. Donc voilà. Parce que 7 ans kin nan, in ya ƙare 7 ans, ya cika 100 ans, 100 ans, shekara 100 cap zai ƙare wannan mandat kin. To wannan shine abin da ke faruwa a Kamaru kenan. Komai iya faruwa, suna iya yaƙi na ƙabilanci na wani wane ne daga wannan. Donc voilà, mais amma Issa Tchiroma, il va pas céder. Il va pas céder. Kuma les gens de Issa Tchiroma, ils sont déterminés. Yanzu gobe, nan yau ko yau Ladi, Lahadi yau za su yi babban marche, wanda suke diaspora da wanda suke Kamaru za su huto, saboda da résultat kin na Cour constitutionnelle kin nasu, da yau ne za a yi huddo résultat kin a wallafa shi, amma tsoron wani abu mutanen Paul Biya sun maida shi, sun ce yanzu lundi za a huddo sakamako na ƙarshe. Radda aka huddo shi lundi kin wannan, Kamaru ina ga sai ta tashi, sai sun juye Kamaru. Wannan babu wani wannan, mutanen nan sun ɗauki niyya ne suka ce babu wani, c'est une situation de non-retour, ba wanda zai maido su baya. Kuma na bibi kafafe da dama na Kamaru, na shurari ɓangare-ɓangare na Kamaru, na ga yanda vraiment la situation est très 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 tendue. Kawai abin da za mu ce sai dai Allah kiyaye. Mais amman Issa Tchiroma ya san abin da ya taka. Ina ga Paul Biya wannan ƙarshen mulkin shi ne ya zo da shi da mutanen shi. Su kuma wa'ancan wanda suke analyse su abu ne, analyse ne suke kawai bisa kan harka ta ethnie ta wani waye waye shine suke. To nan ne mu muka gode ma Allah Niger. Wallahi in muna gode, mu gode ma Allah 'yan Niger. Saboda Niger magabatanmu duka sun yi aiki, kuma da yake mu mun tashi dans des empires waɗanda an tashi daman tare, ga addini ga wane ne, wannan abu bai tasiri a Niger. Irin wannan abu na wani kabilanci, na wani ethnie, na wani mi. To waɗannan shine abin da ke shirin irin waɗansu ƙasashe da muka gani, su wani Rwanda, su wani waye, yawancinsu babu wani aƙida wadda ta ɗarme su, wadda za ta gama su, wadda za ta sa wani ba zai iya yaƙa wani ba. Tunda a Niger ba wani wanda zai iya yaƙar wani. Ba iya ne. Bazabarme bai iya yaƙar Bahaushe, ko Bahaushe ya yaƙi Bazabarme, ko Bahullace ko Buzu ya yaƙi Bahaushe, ko Bahaushe ya yaƙi Buzu. Bai yiwuwa. Duk wata famille da ka ɗauka a Niger, babu wata ƙabila da babu ita a Niger. To wannan wallahi rahama ce daga Allah, 'yan Niger, mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah, wallahi mu gode ma Allah. To amma wannan al'amari na Kamaru iya bani tsoro. Iya bani tsoro saboda yanda na ji maganganu daga kowane ɓangare, daga ɓangaren musamman su wa'ancan les Bétis là. Suna cewa c'est des étrangers suka zo su yi envahir kinsu. Wai waɗanda tare da su aka gina ƙasar fa, suna ganin ko ƴan su wanda suke musulmi ne ko Hausawa ne ba 'yan Kamaru ba ne. Kawai Bétis su ne 'yan Kamaru. To su kuma yanzu wayannan su Issa Tchiroma Hausawa ne, Hausa Fulani ne. Kuma da yawa les nordistes là suna da mabiya da dama. Kar ka ɗauka mini kuma suna da support da kyau. In ka kama mini Najeriya ne, Chad ne, wane ne, abubuwan c'est pas bon. Ba a son tashin hankali, kwanciyar hankali ake so. Amma mutanen Paul Biya fa, ils sont pas prêts eux aussi à céder. Suna gani kawai in Paul Biya ya tafi su sun ƙare, tasu ta ƙare, za su koma bauta ne. Haka suke gani. Amma Paul Biya en 43 ans abin da bai yi shi ba a shekara 43, a shekara 7 zai yi shi? Ha? Shi da bai san ba ma ina kwakwalwar shi take. Kamaru hanyar kirki babu, hanya ta kirki a Kamaru babu. Douala, Yaoundé, hanyar duka c'est délabré, babu. Ha? C'est un calvaire. 'Yan Kamaru, in ka gani mutane ne, c'est des gens qui sont très misérables. Je connais pas mal de Camerounais, suna gaya min irin misère kin da akwai a Kamaru. Amma wanda suke jin daɗi, c'est les 47 membres na gwamnati na Paul Biya da 'ya'yan shi da matar shi Chantal da waye, shikenan. Sauran duka suna nan cikin talauci. To amma za ka ji les panafricanistes là, yawanci les Camerounais ba su maganar wannan. Rare, akwai wanda suke yi, akwai kaɗan daga cikin suna yi. Aka ce y a pas de règle sans exception, akwai kaɗan suna yi. To wannan shine zan kawo ƙarshen wannan fashin baƙin na yau. Duk da na gaya muku ban ji daɗi ba, mura take damuna, to kenan sai a ɗan takaita a yau, ka a kai awa guda ko. To Allah sa mu dace, Allah ka kwanciyar hankali a wayannan ƙasashe. Sai Najeriya da na mance. Najeriya, sauye-sauye da aka yi na sojoji ya tabbatar mu da cewa wannan juyin mulki da aka ce an yi yunkurin a yi da gaske ne. Babu wani ta ce na ci. Da gaske ne an so a ma Tinubu juyin mulki. To wannan sauye-sauye da ya yi, in dai har wanda suka yi yunkurin su yin To wannan abun ba zai hana ba. In kaga aka ce kare iya sunsuna takalmi, to ɗauka ke so yi. Don haka Tinubu, ka tashi tsaye, ka gyara al'amarinka, ka kawo ƙarshen wannan 'yan banditiri da Boko Haram. In ba haka ba, wannan wanda suka yi yunƙuri na yanzu suka kuskure ka, a na biyu ba za su kuskure ka ba. Wannan saƙo ne nake ku meƙa ma Tinubu da kyau, ku meƙa mishi da kyau, ku ce ni wannan saƙo ne nake meƙa mishi. Saboda duk in ka ce za ka zalunci al'ummarka ko ka zalunci makwabtanka a haka kawai, to wallahi kai ma nan zaluncin in ba kai hankali ba sai ya rubuta da kai. Christopher Musa kuma na ga wani suna ta murna an kori Christopher Musa, an waye an waye. A'a, kuma nan duka ba ku san meye ba. Christopher Musa lokacin da ya fito magana wanda 'yan Najeriya suka ji haushin shi, da yake cewa 'yan Najeriya kowa ta shekari kanshi. Kowannen magana da ya faɗi na ce kash, ba Allah, wannan ita kaɗai tana iya ja mishi matsala a lokacin da Tinubu ya kore shi. Saboda me? Da Christopher ce 'yan Najeriya ku tashi kowa je kare kanshi ne abin da zai kare kanshi, aka yi polémique da ita ko Christopher Musa ya san abin da ya sa gaya muku haka nan. Wallahi saboda iya tausayin ku ne 'yan arewa, iya kwatanta muku Tinubu ba zai kare ku ba daga 'yan bandit ko 'yan Boko Haram, ba ya da wannan niyya, don haka ku tashi ku kare kanku. Saƙon da Christopher ya baku ne. A matsayina na ɗan uwanku ni ɗan arewa, ba zan iya ba in huto wata magana ba zai iya bai a dunkule ne ba ku, amma diya ba su gane ba. Saboda ya san Tinubu irin kwangilar da ya ɗauko tana yiwuwa da Turawa da sauransu da ka aka ƙarshen banditiri da Boko Haram. Sai ya huto a cikin dubara. Christopher Musa ce muku 'yan arewa kowa ta shekari kanshi. Sai wani suka tashi, a ɗan kaza waye kaza kaza kaza. A'a, ni tuni da yawan nan maganar na ce wallahi ba Allah na Allah kiyaye. To Christopher Musa ya sha hutowa iya cewa wa'annan ƙasashe na Turawa iya sukan su, Tinubu baya son wannan. Ya ce mun kai har kuɗin mu su bamu makamai ba su bamu ba. To amma ya za ku yi kuma gashi muna cikin wannan ƙalubale na Boko Haram? Ya ce da kuɗin mu muke ba da ba a sai da mu makamai. To wanda za su iya sai da mai makamai ya sani Rasha ne. To kenan Rasha kuma Tinubu baya aiki da irin 'yan Rasha. Tinubu da Amurka yake aiki da horon shi, saboda su suke riƙe da shi, saboda suna da fayil kin shi, musamman Amurka. Ba zai yarda ba. To don haka ya ga Christopher Musa iya faɗin waɗansu ababe waɗanda shi da kanshi sun saba ma irin aƙida shi tashi. Tinubu tare da soke turawan wa'annan. Shi Christopher Musa ya gano wani abu. Ya ce ma mutane ku tashi ku kare kanku. Sai wani suka fara ce a ya za ka yi ka tashi ka ce mutum da bindiga mu je wai a ba bindiga ba za ku ɗauka, wannan za ku ɗauka, waye za ku ɗauka, judo za ku je ku yi, kara za ku je ku yi, wane ne, kokowa za ku yi. Ya mutumin da yake da bindiga kai za ka je ka yi kokowa? Shi dai ya ce ku tashi ku kare kanku, ya ba ku sata amsa. Ku tashi ku kare kanku. Wannan gwamnati ta Tinubu wallahi Allah bata zo ba don ta kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya ko ta kawo ƙarshen Boko Haram ko bandit. Ku je in daga hanyar da za ku je ku mallaki abin da za ku mallaka. Shi dai ba zai zo ba a matsayin shi na soja ce ku je ku mallaki kaza kaza kaza, amma a dunkule ba ku 'yan Najeriya. To a nan sai ku mushi adalci. Duk da mu a can baya Christopher Musa ya ce a kai in yanzu aka ce aka bashi umarni zai kai ma Nijar hari. Wannan na gaya muku magana ce ta soji. Magana ce ta soji. Ai daga baya ya tai har Nijar kin ya so a yi alaƙar kuma ce tsakani da Allah su ma sun zo su yi kaza. Me ai ba laihin Christopher Musa ba ne, laihin Tinubu ne. Christopher shi soji ne, soji kuma oda yake bi, in an baka oda execute za ka yi. Kamar lokacin sojojinmu ne da suna ƙarƙashin 'yan siyasa. Ake ta kashe mu, ake ta kashe mu a Talabiyar shi na godar ina ina ina. Ya za su yi? Sai dai su ji ciwo a zuciyarsu, ya za su yi? Sun zo su ce a'a. Da suka ga abun bai yayi rana kai tsaye, rana kawai da asibal hwari, zakara iya tara kawai aka yi waye waye kaya kaya kaya. Kawai shikenan. General Darmai Abdulrahman Tiani ya kama wannan ya ce to shikenan. Dan dakata kaɗan yanzu mu dan gani a dan gyara ƙasar nan. To haka ne. Don wala. Don shi ya soji oda ce ke bi kawai. In an ba shi oda babu ruwan shi. To mu na ƙasan mu da suka ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, 'yan siyasa za su kai mu su baro mu su halaka mu. Kawai shikenan. Sahiya kawai da asuba daram shikenan yawo aka wannan. Yanzu ga ƙasa an fara saita mu ita. To haka ne a Najeriya su ma yanzu waɗanda suka so su yi wannan sun ga Boko Haram da bandit da waye da hannun 'yan siyasa dumu-dumu.
To aka ce in kaga kare ya fara shinshina takalmi, ɗauka yake so yi. In bai ɗauka ba karon farko, to karon biyu zai ɗauka. Amma wannan kisa da ake ma 'yan Najeriya ya kamata ya zo ƙarshe. Boko Haram da waɗannan 'yan bandit da suke kashe mutane, gwamnati inda ta ga dama, wallahi da ta kawo ƙarshen su. Kenan duk abin da waɗansu malamai na Najeriya, kar ku ce Alhaji Bubakar Musa Garba, su Murtala Asada sun ce a kai su kotu su gwada. Don haka kenan abu ne wanda yake sananne ne, 'yan Najeriya da bakinsu suke faɗi, wannan haraka ta tsaro akwai hannun dumu-dumu na 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa na Najeriya. To Christopher Musa ya huto ya ce ku kare kanku saboda gwamnatin nan bata zo ba don ta yaƙi ta'addanci. Abin da ya gaya muku kenan. Kuma irin waɗannan maganganu irin su Tinubu ba za su so shi ba. Kuma da aka so a yi wannan juyin mulki, za su ji tsoro su ce to ina gani tun da Christopher ya fara wannan magana tana ko yaran shi ne ko kuma kaka a nemi kazahin da aka yi ko wani waye waye. In dai wannan ba a wannan ba ne, karen bai ɗauki takalmi ba a wannan karan. Karo na biyu, in dai har dai aka ci gaba, 'yan Najeriya arewa sun gaji da ana kashe su. Ina gaya muku, kuma Najeriya ba irin juyin mulki ba ne wanda aka saba yi. Najeriya yanda ake carnage ne ake yi. Ku diba tun daga juyin mulki da aka fara tun zamanin Ironsi, yanda ake kashe, tun zamanin Tafawa Balewa da aka kashe Sardauna, aka kashe Akintola, aka zo Ironsi ya hau, aka kashe Ironsi, ha? Aka zo Murtala Muhammad aka buge shi, ha? Soja nawa ake kashewa, ha? Na Yakubu Gowon ne kaɗai ba a yi ba wannan asarar rai, saboda shi Yakubu Gowon ya tafi taro na gashi da suna Uganda, ina gani, ha? Ya tafi taro na majalisar gashi da suna Afirka, OUA, ha? To a lokacin nan ne shi kuma saboda 'yan arewa ne kuma suka yi juyin mulkin, shi ɗan arewa ne, suna so an ce a ya ce zai su bari ya ɗan ƙara shekaru a ɗan gyara, suka ƙiya haƙuri. So Obasanjo ne da Murtala suka mishi juyin mulki, suka ce to babu damuwa, dakata daga can, shikenan ba abin da ya faru. Kuma daga can ya huce Ingila ya je karatun shi ya ƙare, kuma ya zo koma jami'a ta Jos ya fara koya law da sauransu, ya koya political science, saboda Ojukwu iya mai gori da bai dogon karatu ba, ya ce to shikenan, il n'est jamais trop tard, ya koma. Donc voilà. To Najeriya duk ku da ake yi Najeriya kisa ne ake, kakkashewa ne ake. Ka kama mun tun daga wancan lokaci, tun daga na Tafawa Balewa da aka kakkashe su, kuma aka je na ɗaukan fansa, su ma 'yan arewa suka yi, aka ma Ironsi kisan gilla, aka bulale shi, aka bindige shi, aka zo aka komo, aka zo duka zuwa ga nasu Buhari, zuwa ga nasu wannan, wanda shi na Buhari ba a yi wani kisa jiya ba, kawai Shagari ne ya kama kawai dan murƙushe, aka dan kewaya can, aka je na su Shonekan da shi Abacha ya dan kama shi ma, aka je shi ma na gashi da suna IBB, Ibrahim Badamasi Babangida, da har abokin shi ma Muhammad Batsa, shi ma duka wannan duka sai da aka bumbundige su. Donc voilà, Najeriya ba sa wasa, su wannan kawai bubu bubu ne ake yi wa. To Tinubu ya san da wannan, don iya ɗan ɗarɗar ne, tunda an kaga kare iya so ya ɗauki takalmi wa, iya shinshina takalmi ɗauka ki soyi. To Christopher ya ga ma 'yan Najeriya ne, Tinubu bai zo ba don ya kare rayukanku, don haka ku tashi ku kare kanku. Voilà, wannan irin maganganun ma suna cikin irin maganganu wanda su kaɗai sun isa sa Tinubu ya dakatar da shi daga aiki. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan kenan yunkurin juyin mulki da aka ce za a yi a Najeriya da gaske ne, ba ƙarya ba ne. Inda ma Tinubu ya yi dabara ya bari sai da aka yi wani wata 2, wata 3, to tana wata ukun kamun a yi iya tsoro ka a yi suruwa da shi. To amma dai duk da wannan a juru zuwa rahidi, in dai har ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, aka tabbatar da adalci a Najeriya, to karen ya ɗauki takalmin wataran. To a nan zan dasa aya. Abin da muka yi daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaiɗan. To Allah sa mu dace, Allah sa mu yi akan daidai. To kuma kenan insha Allahu sai sati na gaba in Allah sa muna cikin masu rai, kuma a roƙa mu Allah ya ƙara ba mu ƙoshin lahiya da wannan mura insha Allahu, kuma Allah hudda mu lahiya. To ina gaida kowa, ina ma kowa godiya, Allah saka muku da alkhairi a game da addu'o'i da kuke mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.